Ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau ma za mu yi magana ne akan yadda za a magance matsalolin tari. Misali, idan kuna fama da matsalolin tari, ko kuma kina fama, ko kuma kina da wanda yake fama da shi a gidanki, to ga wata hanya da za ki amfani da ita domin ki ga kin magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa za a yi shine, idan za a samu ruwa a kamar kofi 2.5. Idan aka samu ruwa kamar kofi 2.5, sai a tafasa wannan ruwan. Idan aka tafasa wannan ruwan, ya tafasa sosai yanda zai zama na bai fi kofi 2 ba zai rage. So idan aka samu bai fi kofi 2 ba ya rage, sai a sauke wannan ruwa ɗin. Idan aka sauke wannan ruwa ɗin, so sai a samu lemon tsami kamar guda biyu. Idan aka nemi lemon tsami kamar guda biyu, sai a matsa shi a cikin wannan ruwan. Idan aka matsa lemon tsami kamar guda biyu a cikin wannan ruwan, sai a ɗebi zuma kaɗan yanda dai ba zai yi yawa ba, sai a zuba, sai a gauraya, sai a gauraya wannan sinadari ɗin. Kafin a kwanta bacci da daddare, duk wanda yake fama da wannan matsala ta tari, shi za a bashi ya sha aƙalla kamar rabin kofi ko kuma kamar kofi ɗaya. Za a duk yanda aka bashi ya sha babu matsala. Za a iya sha kamar rabin kofi ko kamar kofi ɗaya kafin mutum ya kwanta bacci. Insha Allah in dai yana shan wannan sinadari, so insha Allah lokaci kankani zai ga wannan matsala ta tari ta kau ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.